Yana dogaro ne ala ta'alifi Abi Ubaidin Alqasim ibn Sallami. Shine wannan littafin da na faɗi, Al-Gharibul Musanna. Wannan littafin gashi marubucin shi ya rasu hijira na da 224, kenan yau shekarar shi 1213 da rasuwa. Irin waɗannan littafan ya tara yi wannan aikin. Gashi shekaru 900 da ta wuce ya mallaki waɗannan littafan. Malamanmu a wannan zamanin in suka je aikin hajji, sai dai ka gansu suna bin shaguna suna siyo kayan kwalla. Zai haɗa aure, ya ga wata yarinya a unguwarsu zai ƙara. Kayan aure akwai su a kowane gari, amma waɗannan littafan fa sai ka je Maka, sai ka je Madina, sai ka je Masar. To in ka je can irin su ya kamata ka siyo kayan aure. Ko ka aiki duk wani yaro ya shiga Tudun Wada, zai siyo maka, ko 'yar sarki za ka aura. Amma sai ga malami da rindume man akwata a Maka, akar maka Allah, wannan mai shi ya da alamun goma, ai za ku zo za ku sha biki, za ku sha biki. Ko abin da kuke so a kira ku ku tattauna matsalolin karatu. Biki ba jiki za a kara muku a sa kunku jidali ba. Wa Ibn Qutayba, da littafin Ibn Qutayba, shine wannan Gharibul Hadith.